وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Wannan zamani da muke ciki su ne ake kira ayyamul fitan, kwanaki na fitintunu, wanda hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa: "Wallazi nafsi biyadi, la ya'tiyanna alaikum zamanun la yadri alqatil limadha qatal wa la yadri almaqtul limadha qutil." Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 2908. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa zamani zai zo, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wani zamani zai zo muku da za a wayi gari mutum ya yi kisa bai san me yasa ya kisan ba. Mutumin da aka kashe, idan da za a tashe shi, wallahi bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. To wannan shine zamanin da muke shaidawa a yanzu. Wannan kashe-kashe min ashratis sa'a, iya daga cikin alamomin tashin kiyama, wanda ya zama wajibi kowa a cikinmu ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Alamomin tashin kiyama sukan zo ne don su mana wa'azi mu ƙara kusantuwa zuwa ga Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon kusantuwa zuwa gare shi. Kuma duk waɗannan fitintinu da jarrabawa kala-kala da Allah ya alkawarin zai jarrabe mu, muna roƙon Allah ya ba mu mafita. Ƙur'ani ya gaya mana Allah zai jarrabe mu: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Cikin Bakara aya ta 155, 156 da 157. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma tauyewa na dukiyoyi, wal anfus, da rayuka, was samarat, da 'ya'yan itatuwa." Sai ya ce: "Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muna roƙon Allah ta'ala ya samu a cikin su. Kuma a hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Cikin Ankabut aya ta 2 da ta 3. Allah ta'ala ya ce, shin mutane suna zaton mu bar su haka kawai ba sai mun jarrabe su ba? Allah zai jarrabe mu. Muna roƙon Allah ya sa mu ci jarrabawa. Waɗannan fitintunu da ke faruwa, muna roƙon Allah ya nuna mana ƙarshen su. ‘Yan uwanmu da suka rasu a ciki, Allah ta'ala ya yafe musu kurakuransu. Waɗanda suke tada fitina, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da bala'in ya kare a kansu, ya kuma kare sauran bayinsa gaba ɗaya. Wannan taro da muka yi a nan wurin taro ne na buɗe masallaci da za a ƙaddamar da babban limamin wannan masallaci. Idan na fahimci saƙon da kyau, shine Fadilatu Sheikh Al-Doktor Sani Abdullahi, alƙalin alƙalin musabaka na ƙasa. To muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka gina wannan masallaci ya sa a mizanin ayyukansu na ƙware. Na so na yi magana akan muhimmancin gina masallaci, amma ɗan uwa Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullahu ta'ala yayi, ba buƙatar na maimaita. Zan karkatar da magana akan yin ayyukan alkhairi ne ga baki ɗayansu, wanda gina masallaci na ciki. A cikin ayyamul fitan, kwanaki na fitintunu, lokacin jarrabawa, babu lokacin da ake bukatan mu yawaita ayyukan alkhairi irinsu. Dukkan mutumin da Allah ta'ala ya nufe shi da alkhairi a rayuwa, musamman a lahira, to zaka ga jiyansa tafi shekaran jiya kyau, yau ɗinsa tafi jiya kyau, kuma yana tanadin gobe tafi yau ɗinsa kyau, kuma iya tanadin jibi tafi gobensa kyau. Wannan ita ce siffar musulmi na ƙwarai da zai yi nasara. Duk lokacin da ya zo muna kusantan kabari, ayyukanmu ba sa ƙara kyawu, to muna cikin hatsari. Mafi girman bala'i kuma ya zama muna kusantan kabari, ayyukan ba a tsaye suke ba, suna ƙara kuma lalacewa, to ba fitina da ya kai wannan muni.
Ya zama ɗan adam shekaran jiyansa ya fi jiyansa, jiyansa ya fi yau ɗinsa, kuma bisa ga tattakinsa in ka duba gobensa za ta fi yau ɗinsa, kuma jibi za ta fi gobe kyau. Wallahi azim ba bala'i da ya kai wannan a rayuwa. Ya dace ya zama muna kusantan kabari, ayyukanmu suna ƙara kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iya cewa idza arada Allahu bi abdihi khairan asalahu. Idan Allah ta, wannan hadisi iya cikin sahiha, hadisi na 1114. Manzon Allah ya ce idan Allah yana nufin bawansa da alkhairi, yana sa rayuwarsa ta yi zaƙi kamar zuma. Yadda ka san zuma ke da ɗanɗano, to haka Allah yake mai da rayuwarsa. Sahabbai suka ce wa ma asaluhu, ta yaya Allah zai zumantar da shi din, yaya wannan zuma take? Ya ce yuwaffiquhu li amalin salihin qabla mautihi thumma yaqbiduhu alayhi. Allah zai datar da mutum yayi ta yin ayyuka na alkhairi har ajalinsa ya same shi akan aikin alkhairi. Allah ta'ala ya ɗauki wannan ran nasa yana aikin alkhairi. Wanda ya gina wannan masallaci muna kyautata zato gare shi, muna roƙon Allah ta'ala ya gina masa gida a cikin aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana musulmai da ke da rufin asiri da za su tsaya su share wa musulunci hawaye a kowane irin ɓangare da ƙalubale yake tunkaranmu. Ya ce kada a bayyana, kuma mun san muhimmancin ɓoye sadaka da kuma bayyana aikin alkhairi. Dukkan aikin da mutum ya ce kada a bayyana kuma ya tsarkake zuciya, sunna ce ta Allah, suna ƙoleta Allah sai ya bayyana shi. Mai iya yi wa Allah ya bayyana bayan mutum ya bar duniya. Wata rana a garin Madina a zamanin tabi'ai da atba'ut tabi'in, wani mutum ya shiga masallaci, ana cikin fari babu ruwa, an fito an yi salatul istisqa lokaci mai tsawo amma ruwa bai zo ba. Muhammad bin Munkadir alaihi rahmatullah ya ce ina cikin masallaci ina zaune, na rasa me yake mun daɗi. An yi salatul istisqa, an yi addu'a, an yi addu'a a garin Madina babu ruwa. Ya ce sai wani mutum ya shigo masallacin. Yana shigowa ban san waye ba, ba ma wanda ya san shi a wurin. Rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allahi al-abarra. Ya shigo masallaci, shi bai gani ba, ni na gan shi. Yana ɓoye aiki, ya wuce gaba sai yana fila raka'a biyu kamar lokacin salatul duha. Yana idar da sallah sai ya daga hannunsa sai ya ce ya Allah, mutanen garin annabinka sun roƙe ka ruwa, Allah baka musu ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka yi ruwa, wallahi nace Allah sai ka yi ruwa. Muhammad bin al-Munkadir alaihi rahmatullahi ya ce hadha rajulun majnun, ai wannan mahaukaci ne, Allah kake sanya wa sharadi? Yace ina kallon sa mahaukaci, bai sauke ruwa ba, bai sauke hannu ba, sai ruwan sama ya sauko. Ya fita a masallaci a cikin ruwa yana jikewa, ya tafi gidansa. Ya ce sai na bi shi a baya, na je na ga wani gida ya shiga. Bayan lokaci na koma masa, ina komawa na ce bawan Allah, ashe ba duku ne, zai ce mun ka zo a maka aikin dukanci ne, kana so a gyara ma takalmi ne ko kaza? Ya ce a'a, ai lokaci kaza da ka shiga masallaci kai addu'a. Ya ce sai na ga fiskarsa ta canja, hankalinsa ya tashi. Tunaninsa shine aikin alkhairin da ya ɓoye Allah ya bayyana shi, sai ya shiga cikin damuwa. Na'am, me ke faruwa a wannan lokaci? Ya ce sai hankalinsa dai, sai na bashi haƙuri, sai na gudu saboda yadda na garansa ya hankalinsa ya tashi. Bayan kwanaki ban ji ɗuriyarsa ba, na sake bincikawa shiru, na sake tattaki na zo gidansa, sai aka ce to ai bawan Allah, tun ran nan da ka zo ka tunkare shi ka masa magana ba musan me faru tsakaninku ba, da ka tafi ya tattara kayansa, har a yau babu labarinsa. So da haka sunansa ma ba a san wane ne ba. Ya ɓoye aikin amma Allah ya bayyana, duk da ba a san sunansa ba, amma Allah ya bayyana aikin alkhairin. Imamul Bukhari alaihi rahmatullah, Muhammad bin Ismail, ya wayi gari ya taba shiga masallaci, kawai gashi ya gani an yar a masallaci, sai ya ɗauke gashin a ɓoye kada kowa ya gani, sai ya je yar. Shi yana gaba wanda ya gan shi, amma magabata sun rubuta wannan aikin alkhairin a tarihi cewa ya tsinci gashi a masallaci, ya ɗauka ya je waje yar, kuma yana ɓoyewa kada a gani. Saboda me? Saboda alaƙarsa da Allah kar ta lalace. Abinda nake bayyana shine duk yadda aka ɓoye aikin alkhairi aka yi shi don Allah, Allah yana bayyana shi a lokacin da Allah ta'ala ya ga ya dace a bayyana. Kula ga wannan, ko da ba mu san waye gina ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gina masa gida aljanna da iyayensa da zuriyarsa gaba ɗaya. Magana akan ayyuka na alkhairi, gina masallaci na daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi da sunna ta karantar da mu mu riƙa aikatawa. Mun san dai mashhurin hadisi na Muslim, Idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yaɗu la. Hadisi na Muslim, hadisi na 1631. Banda wannan, akwai hadisi da nake son magana akai, hadisi ne na Ibnu Majah alaihi rahmatullah da manzo.